Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Ta ranar da aka yi haihuwar, Mujib ya sanarwa da su Ammi da sauran danginsa. A kwana na uku ne mutane suka fara zuwa, har da su Ammi da dangin Zuwaira, daga ciki har da Sam'an, dan har lokacin bai koma Ingila ba. Kuma babban dalilin zuwansa Abuja shine na ganin Aisha, duk da suna waya, amma baya jin hakan na wadatar da shi. Ya fi samun nutsuwa idan yana tare da ita. Sai ganin Sam'an kawai Mujib ya yi, hakan ya sa bai ji daɗi ba, musamman yadda tun da ya zo yake tare da Aisha. Baki Aisha ta gaza sakin jikinta sakamakon wata uwar harara mai ɗauke da ɗimbin saƙonni da Mujib ke aika mata a duk lokacin da suka haɗa idanu. Duk wani motsin Aisha da Sam'an kar yake kallon su, hatta Ammi yanzu ta fara fahimtar akwai soyayya tsakanin Sam'an da Aisha. Daga asibitin ta shirya tafiya makaranta don lectures gare su ƙarfe 2. Sallama ta yi wa Ammi a nan asibitin. Kallonta Sam'an ya yi cike da kulawa ya ce, "Mai dai, mu je na kai ki makarantar ko?" Ya faɗa tare da miƙewa tsaye yana zaro kiɗin motarsa daga aljihunsa. Murmushi Aisha ta yi cike da jin kunya, ta ɗan harari Sam'an ta ƙasan ido. Kwata-kwata Sam'an baya jin kunyar nuna wa Aisha soyayya ko a gaban wane ne. Ammi ma dariya ta yi tana girgiza kai, a ranta kuwa ta ji daɗin hakan sosai. Don matuƙar Aisha ta auri Sam'an ta gama morewa miji, gashi ta fahimci suna son junansu. Mujib da ya shigo daga reception ɗin a lokacin bayan ya fito daga ofishin doctor, akan kunnensa ya ji abin da Sam'an ya faɗa, da sauri ya katse shi da cewa, "No, zauna, ba sai ka je ba, zan yi dropping ɗinta kafin na wuce office." Mujib ya faɗa tare da tashi tsaye yana kallon Aishar alamar tabi bayansa. Baki ɗan idanu suka zuba wa Mujib cike da mamaki yadda suke ganin sauyi a tattare da shi game da Aisha. Har suka bar ɓangaren, ita kanta Aisha mamaki da fargaba ne fal a ranta. Zuwa lokacin Mujib ya fara kai Sam'an makura, ya kawo shi wuya, ya lura Mujib yana son wuce gona da iri ne. Shi kam kansa ya fara kullewa akan lamarin abokin nasa. Mujib kuwa zuciyarsa ta yi masa sanyi don ya san ko babu komai ya cusa wa Sam'an haushi, ya kuma nuna masa ikonsa akan Aisha. A bakin mota Aisha ta ja ta tsaya, ranta a matuƙar ɓaci, ga fargaba a ranta don yanzu ta fara fahimtar alakarta da ya Sam'an ne baya so, tamkar kada ta shiga motar haka take ji. Sake haɗe fuska Mujib yayi yana mata wani irin kallo don ya ga kamar bata son shiga motar. "Ko ba za ki je makarantar ba ne?" Ya faɗa yana sake hararta. Dan mitsitsin bakinta ta turo tare da buɗe murfin motar ta faɗa tare da juyar da kanta gefe. Duk da hakan gaban ta faɗuwa yake yi. Cije leɓe Mujib yayi dan sosai ya ji zafin hakan, amma ko babu komai ya san baki ɗayan su ya kuntata musu, musamman ma Sam'an. Ki yayi wa motar suka bar harabar asibitin, babu wanda ya ce wa kowa komai dan shi ma ba wani kula ta dama zai yi ba, bare kuma ita. Har suka yi tafiya mai ɗan tsayi. Mamaki da al'ajabi ne ya cika Aisha, wai yau Mujib ne yake driving ɗinta zuwa makaranta, sai wani guiding ɗinta yake yi. Wayar ta ce ta yi ƙara, da sauri ta duba, ganin sunan Sam'an ta yi akan screen ɗin wayar. Suna haɗa idanu da Mujib, ya galla mata harara tare da kawar da kansa gefe. Allah Allah yake yi a zuciyarsa kada ta ɗaga wayar nan, musamman yadda yake tabbacin cewa Sam'an ne. Cikin ƙarfin hali da tsoron kallon da yake watsa mata ta ɗaga wayar a lokacin da kiran ya kuma shigowa. "Zan kira anjima," ta faɗa ƙasa ƙasa tare da katse kiran. Ta soma danne danne a wayar tata tare da basar da Mujib. A gefen titi yayi parking, ganin ya tsaya ne yasa Aisha ta ɗago da manyan idanuwanta tana kallon sa. "Waye ya kira ki?" Ya faɗa cikin izza. Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da yatsunta, har ga Allah bata san amsar da za ta bashi ba. A cikin ranta kuwa bala'in jin haushin Mujib take yi akan takura ta da yake yi. Wai me yake nufi da ita ne? Nace uban waye ya kira ki ne? Ya kwaso mata wata uwar tsawa a daidai lokacin da ya tsinke mata tunaninta dan ya fara hasala da halinta. A firgice ta ɗago da kanta, wanda har lokacin akwai tsoron Mujib a zuciyarta. Idanuwanta suka ciko da kwalla, labanta ya soma motsi, ta gaza farta komai. Ransa ne ya koma mugun ɓaci ya ce, "Ba ni wayar," ya faɗa tare da miƙo hannunsa yana tsare ta da idanu. Hannunta na rawa ta miƙa masa, ƙirjinta na dukan tara-tara. Saƙon da take ƙoƙarin turawa Sam'an ne ya bayyana a screen ɗin. "Honey, zan kira ka anjima. By now ina hanya, I'm so sorry. Ka kula da kanka." Wani irin yawu ne ya wuce wa Mujib. Rinsa idanunsa yayi, lokaci ɗaya idanunsa suka sauya kaɗan. Wannan karan cikin sassanyar murya ya tsinci kansa da kiran sunan Aisha. "Aisha, soyayya kike yi ne?" Da sauri Aisha ta ɗago kai cike da mamakin ambaton sunanta da yayi. Tunda ta tashi sunan da ta san Mujib yana kiranta da shi shine ke, ko kuma ya ce waccan ƙazamar yarinyar. Ganin ba ta da niyyar Bashi amsa ya sa ya soma magana cikin bacin rai yadda ta gaza bashi amsa. Dama iskancin da kike yi kenan, kina karatu kina soyayya kuma da Sam'an ko? Shi kuma saboda tsabar zubar da aji wai ke yake kulawa ko? Ya ja numfashi ya sauke, ya ci gaba da magana tare da nuna wayar take hannunsa ya ce, in dai wannan wayar ce ke hana ki tsaida hankalinki ki yi karatu, na yi seizing ɗinta. In fact, daga yau na haramta miki riƙe waya, bari ma ki gani. Babu ɓata lokaci ya zame murfin wayar, ya fiddo da SIM ɗinta ya kakkarya a gabanta. Zuwa lokacin hawaye Aisha take yi na takaici. Ya ce, kuma wallahi idan na kuma ganin ki da waya sai na yi miki abin da ya faka. Nonsense kawai. Ke duka duka nawa kike da har zaki fara tunanin wata soyayya? Gaza kula shi ta yi sai kukan bakin ciki mara sauti da take yi sosai. Bai bi ta kanta ba, ya ja motar ya ci gaba da tafiya. Ganin ta ki daina kukan ne ya saka shi duba gefenta ya ce, ko ki min shiru ko kuma na tsayar da motar ki fita. Babu shiri ta yi shiru ta haɗiye kukanta, amma zuciyarta har wani tururi take yi. Ko da ya kai ta makarantar ma sai da ya ga shigarta department ɗinsu kafin ya ja motarsa. A yanzu shi kansa bai san dalilin da yasa yake jin haushin soyayyar da ke gudana tsakanin Aisha da Sam'an ba. Duk da idan ya tambayi kansa dalilin da yasa ya damu da hakan, zuciyarsa kan yi saurin bashi amsa da cewa saboda karatunta mana. Tsaki ya ja tare da kawar da kansa gefe. Shi kam yanzu ya fara jin haushin kansa don ya fara lura da katsalandan ɗin da yake yi musu, wanda zuciyarsa ce ke tilasta shi akan hakan. Lokaci guda kuma ya ji ɓangare na zuciyarsa na nuna masa rashin kyautawar abin da ya yi wa Aisha a yanzu. Anya kuwa ma ya yi mata adalci? Amma shi a ransa yana jin sai ya fi samun nutsuwa akan abin da ya aikata ɗin. Da wannan tunanin ya wuce ofis ɗinsa. Ko da ya dawo asibiti, Ammi da Anti Maryam kawai ya tarar, sai mahaifiyar Zuwaira da wasu tsirarin 'yan uwanta. San bai damu da rashin ganin Sam'an ɗin ba, hakan ma ya fi masa daɗi. Duk da dama Sam'an ɗin a ranar zai koma. Kwanan Zuwaira 4 a asibiti aka sallan mota suka dawo gida. Tunda suka dawo gida, Mujib ya ko kula ta, wani lokacin ma ganin sa wuya yake yi mata, kamar yadda ita ma ɗin ta tattara shi ta watsar. Dan ko Ammi ba za ta iya zuwa sashin da ta sauka ta gaishe ta ba, sai dai idan ita amman ta je. Ko da yake ita ɗin ba mai zafi bace kuma gata da kau da kai. Yana zaune a bedroom ɗinsa yana danna system ɗinsa, Zuwaira ta shigo ɗakin. Tunda ya ɗaga kai ya kalle ta bai kuma kallon ta ba har ta zauna. Baka faɗa min sunan da ka zaɓa wa baby ba, Zuwaira ta faɗa tare da zama a kusa da shi tana jiran abin da zai faɗa. Bai kuma kallon ta ba, ya ci gaba da danna system ɗinsa cikin nuna isa ya ce, tsakanina ne da ‘yata, so bai dame ki ba, sai ki bari har ranar da zan bayyana sunan. Ɗaure fuska ta yi kafin ta ce, ina ce ba kai kaɗai ka haife ta ba, ni ma ‘yata ce, kuma ina da haƙƙin da zan san sunan da aka yi mata huɗu ba da shi ko? Sai da abin da yake yi yayi ya kalle ta ya ce, ki bari sai na yi shawara da Ammi domin har yanzu ban zaɓa mata suna ba. Ran Zuwaira ne ya kuma ɓaci, cike da masifa ta tashi tsaye ta ce, me kake nufi da hakan? Mahaifiyarka ba ita ta haifa min ‘yar ba, don haka ba ta da hurumin da za ta zaɓa mata suna. Ke dakata, ya ishe ki haka mana, duk iskancin ki kada ki sake ki taɓa mahaifiyata saboda ita aba ce mai muhimmanci a gare ni. Kuma ki sani kina zaune ne da igiyar aure na akan ki saboda albarkacin ta wallahi. Da ba don haka ba, da ta na tsinke alaka ta da ke. Na yi nadamar zaɓar wa ‘ya'yana uwa kamar ki wallahi. Na san yanzu kin gama sanin hakan ko? Ran Zuwaira ne ya kuma ɓaci. Sanin halin Mujib ɗin da zafi sosai ya sa ta bige da cewar mu zuba mu gani ɗin, ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin. Rinza idanuwansa ya yi tare da jujjuya kansa yana ambaton sunan Allah. Baki ɗaya Zuwaira ta yi da ɓata masa rai. Baya son abin da zai sa ta kuma zuwa wurinsa don baya ƙaunar koda ganinta. Shi kam tuni ya riga da ya san yayi kuskuren auren Zuwaira, sai dai ta yaya zai gyara wannan kuskuren da ya aikata? Wayarsa ce ta katse masa tunani a lokacin da ta so maruri. Yana dubawa ya ga sunan Sam'an, ya cillar da wayar a gefe tare da jan tsaki. Wani irin haushin Sam'an ɗin yake ji sosai, bai san dalilin da yasa yake jin haushinsa sosai har haka ba. Sai da Sam'an ya yi masa kira uku bai ɗaga ba, daga ƙarshe ma ya saka shi a blacklist dan baya jin yana da nutsuwar magana da shi, musamman da ya san dole sai ya yi masa zancen Aisha, abin da baya son ji kenan kuma daga gare shi. Aisha kuwa tunda suka dawo daga lectures ta shige ɓangaren ta ta ci kukanta har ta gaji. Ita kam ta yanke shawara dole ne ta ba Ammi su koma Katsina, ba za ta iya wannan rayuwar zaluncin a gidan Mujib ba. Mutum sai mugunta da zalunci kaɗai ya iya. Ta tabbatar Sam'an ya neme ta bai same ta ba. Duk wata hanya da za ta sada ta da farin ciki Mujib ya toshe ta. Babban takaicinta karya mata layukanta da yayi babu dalili. Wannan ai zalunci ne. Da ƙyar ta samu ta yi sallar magariba ta dawo ta kwanta ta limshe idanunta. Babu abin da take buƙatar ji irin muryar Sam'an. Bata taɓa yin koda 30 minutes ba tare da sun yi waya ba. Gashi yau ta wuni zungur bata ji muryarsa ba. Ta tabbatar shi ma yana kewarta. Tafin hannunta ta sa ta share hawayenta. Ta ko ina Mujib ya tabbatar ƙasar goman mugu ne, kuma Allah sai ya saka mata. Sosai take jin haushinsa fiye da koyaushe. Ammi ce ta turo ƙofar ɗakin tare da sallama. Tsayawa ta yi a bakin ƙofar tana duban Aisha da ke dunkule a cikin bargo ta ce, ina kika shiga ne? Kin dawo kuma ban sani ba. Ta faɗa tana ƙarasowa. Ƙara narkewa Aisha ta yi a cikin blanket, murya Ƙasa ƙasa ta ce, "Wallahi Ammi, a gajiya na dawo shi yasa, gashi kuma kaina na mun ciwo. Kuma shine baki faɗa min ba Aisha, da ban shigo ba da shi kenan ba zan san halin da kike ciki ba. Ki yi haƙuri Ammi, duk gajiya ce, zan warware, kuma dama aikin san ba zan kwanta ba sai na zo na ganki." Aisha ta faɗa cikin rarrashin Ammi. "Shikenan naji, bari na yi wa Mujib magana ya zo ya kai ki asibiti tunda ya dawo, ko kuma ya sa driver ya kai ki." Zaro idanu ta yi yayin da ƙirjinta ya buga da ƙarfi jin sunan Mujib. Tana ji a ranta yanzu saboda muguntarsa da ƙin da yake yi mata ma zai iya sanya likita yi mata allurar mutuwa ko ya huta da ganinta, don lamarin nasa ya fara bata tsoro. Da sauri ta tashi zaune tare da yaye bargon daga jikinta. Rike hannun Ammi ta yi da take ƙoƙarin zuwa ta kira Mujib ɗin, ta ce, "Dan Allah Ammi, kar ki je, wallahi na ji sauƙi kuma na sha magani fa." Ta faɗa tare da fitowa daga blanket ɗin don ta tabbatar wa da Ammi ɗin ta samu sauƙi. Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Yar nema, kina tsoron allura ne shi yasa. Ina wayar ki ne? Na kira tun ɗazu ban samu ba. Sam'an ma ya kira ni ya ce wai baya samun ki." Sun koyar da kai Aisha ta yi, muryar ta na rawa, ta yi saurin dannewa ta ce, "Babu caji ne shi yasa. Ya kamata ki sa ta a caji kuwa. Bari na kawo miki abinci kin ji?" Ammi ta faɗa tare da ficewa. Zama Aisha ta yi tare da rufuka tagumi, tana tunani kala-kala akan zaluncin Mujib. Ta san idan ta faɗa wa Ammi ransa idan yayi dubu sai ya ɓaci, kuma ta san ba zai ƙyale ta ba ita ma. Tana ma tsoron ya sake yi mata abin da ya fi na yau don ya huce haushinsa. Ita kuwa Zuwaira ta kai gwauro ta kai mari sai cika take tana batsewa. Idanu Mama Karima kanwar mahaifiyarta take binta da su, tace, "Zuwaira, baki faɗa min yadda kika yi da mijin naki ba." Zama Zuwaira ta yi tana farzar da iska, ta dube ta tace, "Wallahi na fi ƙarfin cin mutunci a gurin Mujib. Zan nuna masa har gobe ruwa na maganin dauɗa." Taɓe baki Mama Karima ta yi tace, "Ai wallahi ke ce kika yi sanyi har kika bari sansa ya hana ku aiwatar da rashin mutunci daga shi har uwar tasa." Cije leɓe Zuwaira ta yi tace, "Wai Mama Karima ba zai faɗa min sunan yarinya ta ba har sai yayi shawara da uwarsa, tamkar ita ce ta haifa min yarinyar." A daidai lokacin ne bebi da ke kwance akan gadonta na jarirai ta tsanyara kuka, alamun abincinta take nema, don dama kuwa ta jima tana wasa tunda ta tashi daga bacci. "Ungo ba ta tasha," Mama Karima ta faɗa tare da ɗauko bebin ta miƙo mata. "Wallahi ba zan bata ba, ya je duk uban da zai ba ya shayar da ita ya baiwa, dan ni ba jaka bace." Zaro idanu Mama Karima ta yi tana jinjina kafiya irin na Zuwaira ta ce, "To haka za mu saka ta a gaba tana kuka kenan idan yunwa ta kashe ta fa? Dama ina kallon ki ɗazu kina saka mata maman, ko minti 3 bata yi ba tana sha kika fidda shi daga bakinta." Taɓe baki Zuwaira ta yi cikin halin ko in kula ta ce, "Ko da ta mutu ni ai hakan bai dame ni ba." Ganin bata yi niyyar karɓar ta ba ne yasa Mama Karima ta ajiye ta a gefe tare da faɗin, "Wannan kuma ku ta shafa, idan ta mutun ni ba za ki cika min kunne da kuka ba." Ta faɗa tare da ficewarta ta bar ɗakin ta koma falo. Haka ta bar 'yar jinjira tsabar rashin imani tana ta kuka har ta gaji, bacci ya awon gaba da ita. Tun ranar daren suna gidan ya kuma cika da 'yan uwan Mujib. A ranar aka fara shagali. Anti Maryam ta zage sosai wurin tarbar baki daga Katsina. Ranar daren suna kam Zuwaira da Mama Karima suka tada masifa akan dole sai dai ya sanya sunan mamanta. Fafur yaki ya nuna musu samsam ba su isa ba, shi ma ya nuna tasa isar. Ganin abin zai iya zama tashin hankali, Ammi ta lallaba shi akan ya sanya haka din dan ta lura da kanwar mahaifiyar Zuwaira yin take neman masifa. Sai ta ita samsam ba ta biyewa. Ba shi da zaɓi illa abin da Ammi ta faɗa, amma ya so ya nuna wa Mama Karima iyakarta, ya kuma nuna mata shine ya haifi yar ba ita ba. Washe gari shine ranar suna. Yarinya ta ci sunan Mama Karima wato Halima, sai suke kiranta da Afra. A ranar ne Zuwaira aka tsantsara ado da wani tsadaddan leshi na gani na faɗa. Makaɗa da mawaƙa har da 'yan roƙo duk sun kwashi rabansu don shagali aka zuba sosai. Fido kuwa sai dai sako ta turo wa Zuwaira ta koka mata yadda Sagir ya mayar da ita tamkar 'yar gidan prison, ya mayar da ita mujiya, ko nan da nan baya barin ta fita. Da zarar ya fice zai ce idan ta fita a bakin aurenta. Dole ta zauna don yadda take kulafucin son zama da shi. Haƙurin Zuwaira ta kuma bata akan da zarar sun gama wanka za ta zo Katsina har gidanta domin ta ɗauki mataki. Dukkan abin nan da ake yi ko ƙeyar Sam'an Aisha bata gani ba, hankalinta ya kuma tashi sosai. Baki ɗaya ta soma ficewa daga hayyacinta saboda damuwa. Fatanta dai Allah ya sanya bai koma Ingila ba tare da sun yi sallama ba. Washe gari bayan taro ya watse, Ammi suka shirya komawa Katsina. Babu yanda Aisha bata yi ba akan Ammi ta koma da ita, amma ta ki. A cewar ta ya fi ta zauna ta yi karatunta a nan, idan ta samu hutu sai ta zo. Dan ita ma din ba dan karatun nata ba da ba za ta bar ta ba, kafar ta kafar Aisha za su koma Katsina. Babu yanda Aisha ta iya, haka ta haƙura. Hukuncin da Ammi ya yanke ya yi wa Mujib daɗi sosai, da kansa ya kai sa airport suka koma Katsina. Kanwar mahaifiyar Zuwaira kuwa sai ta kuma yin wasu kwanaki kafin ta koma. Wata tsohuwa aka samu wacce take kulawa da wankan Zuwaira da na bebi. Aisha kam tana tare da Afra dan ita mace ce mai bala'in son yara, haka kawai take jin ƙaunar yarinyar a ranta, tana ɗebe mata kewa.
Sam'an. Baki ɗaya gidan ya yi wa Aisha faɗi, ji take yi tamkar a jeji take. Ga tsananin kewar Ammi da ya Sam'an, wanda har yanzu bata ji labari a kansa ba, sosai kewarsa take addabarta. Haka ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah idanu tare da addu'ar Allah ya sa Sam'an yana tunaninta kamar yadda ita ma take dakon tunaninsa da sansa a zuciyarta. A ɓangaren Mujib, wasu files ne a gabansa jibge yana aikin su tare da shigar da wasu bayanai a system ɗinsa. Akai-akai yakan kurɓi lemon da ke gefensa. Turo ƙofa sakatariyarsa ta yi tare da sallama ta ce, "Yallaɓai, kayi baƙo." Sai ta fidda tsammanin zai kula ta kafin ya yi mata alama ta shigo da shi. Babu ɓata lokaci Sam'an ya shigo ofis ɗin. Dago kansa yayi ya ga Sam'an a gabansa cikin wasu ƙananan kaya. Farar riga ce da baƙin wando, sai kamshi yake zubawa, yayi kyau sosai. Sai murmushi yake yi wa Mujib ɗin mai nuni da baka san abin da kake yi ba. "Kai ne?" Mujib ya faɗa cikin mamakin ganinsa. "Gashi kuwa idanunka sun gane maka," cewar Sam'an yana zama a kujerar da ke fuskantarsa. Jin amsar da ya bashi ya san magana ce ya faɗa masa, hakan kuwa ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Ya ce, "To me ya kawo ka?" Mujib ya faɗa tare da gyara zama yana wani basar da Sam'an ɗin. Murmushi Sam'an yayi ya ce, "Babban yaya kenan." Harara Mujib ya galla wa Sam'an wanda ya gano maganar Aisha ce ta kawo shi. Ya katse shi da cewar, "Ni ba yayanka ba ne, I'm your friend, okay?" Daure fuska Sam'an yayi tare da gimtse dariyarsa, dan yanzu Mujib ma dariya yake bashi. Duk da wani ɓangare na zuciyarsa yana mamakin yadda Mujib ya riƙe wuta yana son wargaza alakarsa da Aisha. Gyara zama Sam'an yayi cikin gadara ya soma faɗin, "Ina matata take? Tunda ni ji ta shiru bana iya samun ta a waya, na tabbatar koma menene ya faru kai ne ka asasa faruwarsa. Na zo ne dan ina so na ji tana cikin ƙoshin lafiya saboda ganin ƙasar zan bari. So ina so in tafi da nutsuwa ne," ya faɗa yana ƙara nazartar yanayin Mujib ɗin. Murmushin takaici mai tattare da ciwo Mujib yayi dan sosai ya tsinci kansa da jin ciwon kalaman Sam'an a zuciyarsa. Ya numfasa ya ce, "Ƙwarai kuwa ni ne na yi seizing wayarta na kuma haramta mata riƙe waya sai lokacin da na ga hakan ya dace." Jinjina kai Sam'an yayi, shi ma yayi wani murmushi mai zafi wanda bai gauraye fuskarsa ba. Ya dubi Mujib tare da gyara zamansa ya ce, "Duk me kake nufi da hakan ne Mujib? Shin me na yi maka ne da kake son raba ni da Aisha? Ko kuwa ina da wani tabo ne da zaka kyamace ni da auren Aisha? A zatona kana daga cikin mutane na farko da za su yi murnar jin alaƙa ta, sai kuma gashi ba haka ba. Ba zan ɓoye maka ba, na fara tunani a kanka. Ba dan na san yadda kake kyarar Aisha ba, da zan fito kai tsaye na faɗa maka kishi kake yi da ni, dan na riga ka bayyana soyayya ta a gare ta kuma na samu karɓuwa." Dariyar rainin hankali Mujib ya ce, "Really? Idan santa nake yi, ko da saka ranar aurenta a kanka zan iya aurenta, babu abin da za ka yi. Beside, ni me zan yi da Aisha dan Allah? Ji wani zance da kake yi. Ko ma menene za mu gani Mujib. Sannan ka sani ina son Aisha, ita ma tana so na, muna matuƙar son junanmu. So kar ka cutar da ita ta hanyar hana ta muradin zuciyarta." Sam'an ya faɗa idanunsa tara akan Mujib. Ɗauke kansa Mujib ya yi gefe, zuciyarsa na kuma zafi. Ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa tare da maido da dubansa ga Sam'an ya ce, "Za ka iya fita, don yanzu ina aiki ne, please," ya faɗa tare da nuna wa Sam'an hanya. Sam'an ya tashi tsaye tare da zura hannayensa a cikin aljihu. Cikin jin ciwon abin da Mujib ɗin ya yi masa ya murmushi ya ce, "Thanks, sai dai ina so ka san wani abu guda ɗaya. In dai Aisha na da rai da lafiya kuma za ta yi aure, to ina mai tabbatar maka ba ta da wani miji sai ni. Kuma wannan jin kan da isa da kake nunawa a kanta na kusa datse su, domin da na dawo zan saka manya a cikin maganar a nema min aurenta, na san kuma za a bani." Mujib kuwa ba zai iya ci gaba da jure jin kalaman Sam'an ba, hakan yasa ya sake nuna masa hanya ya ce, "I said get out of my office, please." Yar dariya Sam'an yayi ya ce, "Kwantar da hankalinka my guy, zan bar maka office ɗinka yanzu yanzu kuwa," ya faɗa tare da ficewa daga office ɗin. Kowa dai zuciya babu daɗi. Gyara zama Mujib yayi tare da riƙe kansa, lokaci guda ya daki tebur ɗin da ke gabansa. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, baki ɗaya aikin ya fice masa a rai. Sam'an kuwa tun da ya bar ofis ɗin Mujib wani katafaren wurin sai da wayoyi ya nufa. Tsadaddiyar waya ya siyo wa Aisha har da sim. Kai tsaye makarantar su ya wuce duk da bai da tabbacin zai same ta a makaranta. Cikin sa'a kuwa yana zuwa suna fitowa daga lecture. Aisha kam tunda ta hango motarsa ta shaida shi, wani irin farin ciki ne ya mamaye mata zuciya. Da sauri ta ƙarasa bakin motar. Tunda ta tunkaro shi zuciyarsa ta soma harbawa da ƙarfi. A take yanayinsa ya sauya zuwa walwala. Ya tabbatar Aisha tana da kyawu na sirrin ɓoye wanda sai mai baiwar ilimin sanin ɗiya mace ne zai iya sanin haka. Bai ankara ba har ta ƙaraso ta tsaya a bakin motar. Tsayawa ta yi tare da sun koyar da kanta ƙasa. Sai ta ji wasu irin ƙwalla na zubo mata. A firgice Sam'an ya balle murfin motar ya fito cikin tashin hankali ya soma tambayar ta. "My queen, menene ya faru? Please stop crying, kin ji? Maza shiga mota." Ya faɗa tare da buɗe mata murfin motar. Sai da ta shiga ta zauna kafin ya zagayo shi ma ya shiga ya zauna. Zuba mata idanu yayi yana kallon ta. Kukan da take yi na bala'in taɓa masa zuciya, tamkar ya rungumo ta ya rarrashe ta yake ji. Cije leɓe yayi Tare da rintse idanuwansa ya ware su a kanta. Ƙasa yayi da murya sai ya tsinci kansa da riƙe hannayenta ya ce, "Queen, me ya faru? Mujib ne ko? Koko zuwa na ne dai bai yi miki daɗi ba?" Da sauri ta ɗago da kai tare da girgiza kanta ta soma faɗan, "Ina yin kukan farin cikin ganin ka ne sakamakon shamakin da ya Mujib yake ƙoƙarin yi mana. Me yasa ka yarda da hakan har ka fara ƙoƙarin ƙaurace min?" Yatsansa ya ɗaura akan labbanta ya ce, "Kar ki ce haka, wallahi Mujib ƙarya yake ya raba ni da ke Aisha. Na bar shi ne kawai ya gama haukar da yake yi. Kawai dai tun a ranar na bar ƙasar ne na je buga wata match a Misira, shi yasa ba mu haɗu ba. Na yi ƙoƙarin samun layinki amma a kashe. Ina da tabbacin Mujib zai iya ƙwace wayar da ke hannunki. Na san halinsa sosai tunda na ga alamar bai san alaƙa ta da ke." Sai a lokacin ne ta ji sanyi a ranta. Kafe ta Sam'an yayi da idanunsa har ta soma takura. Cikin ƙarfin hali take tambayarsa, "Wannan kallon haka ya Sam'an?" Ta yi maganar cikin yanayinta na shagwaba. Sai a lokacin ne ya sauke da nauyar ajiyar zuciya, ya yi murmushi a hankali ya kira sunanta. Ta amsa ya ci gaba da cewa, "Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba Aisha, ban san irin san da nake miki ba wallahi." Tafin hannunta ta saka ta rufe fuskarta cikin jin kunya da jin daɗin kalamansa. Hakan ba ƙaramin daɗi da dariya ya sa Sam'an ba, yana bala'in son ya ga mace mai tsananin kunya da kamun kai. Hakan na daga cikin dalilin da yasa Aisha ta sace zuciyarsa, don zai iya cewa ita ɗin daban take a cikin 'yan matan wannan zamanin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.